Allah galib mutane na, yo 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 yo, kuma za a ba ku update ɗin kuɗin jirgi. Yauwa. Duk wanda ya san yana Najeriya ko Niger ko Ghana ko Kamaru, duk dai inda kake Bahaushe, in dai Bahaushe ne kai kake so za ka zo Tunisia ka hau ruwa kai boza. Iya in ka shigo cikin Tunisia, iyaka kuɗin jirgin da za ka biya in dai kana Sfax, 1,500 ake biya. A mutum bai san ka ba, ba abin da ya haɗa ka da shi, ko yana jin Hausa ko bai jin Hausa. Tsadar duniya 1,500 ne. 1,500 yana kama 750,000. Shine tsadar jirgi hai. Ba a biyan kuɗi sama da haka. Sai kuma mu Hausawa da yake mu kun san kura ba ta ci kura ba, ƙarya ne, mu mun san 'yancin kanmu. Mu muna ba da 1,000. 1,000 shine 500,000. Idan kuma ka irin zaman dajin nan, ka san kan tsiyar ma ana ba da 500, 250,000. In kuma kana da aboki ma za a iya ɗaukar ka fulasa ko sakan kaftin. Idan kuma kai kaftin ne ma, misali ka iya jirgi, kyauta za ka tuƙa jirgin, kuma kai kyauta za ka tafi, ba ka biya ko ƙwandala ba, sannan a ƙara maka ma da mutum ɗaya. Wasu suna sai da kujerar ta mutum ɗaya, wani kuma kyauta za a ɗauke shi, zai ɗauki mutum. Saboda haka ina biya 'yan Najeriya shawara da 'yan Nijar da duk wani ma Bahaushe wanda yake so zai to, in dai ka san baka shigo Algeria ba, baka shigo Tunisia ba, to yana da kyau ka koyi jirgin ruwa. Saboda idan ka koyi jirgin ruwa, ba ko ƙwandalarka za ka tafi Europe, ba ko ƙwandalarka. Amma ka taho yanzu daga Najeriya, musamman 'yan Najeriya, wai ka taho yanzu Tunis baka koyi jirgin ruwa, wallahi ka yi wa kanka gyaɗa marau marau. Wallahi ni kaina ina da na san da ban koyi jirgin ruwa ba. Allah galib mutane na, huta ku sarara.